Komai ba. Bayan kin ce min an gano bakin zaren? Ya kika yi shiru ne ƙawata? Shiru ne. Ƙawata, amana ta zaki ci?
Ban ci amanan ki ba, sai dai kan ina yi bisa aiki na ne. Kina tunanin kamar yadda kika ci amanar ƙawarki Ummi? Ku kama ta.
Ƙawata.
Mu sai mu je, ƙawata. Mu je.
Za ki faɗa gaskiya yau, ko sai mun gular da ke. They talk through today. Komai. Let's go move.
Yawwa, Malam Shehu.
Na'am.
Ni ko yarinyar da take yawan zuwa tana wucewa tana, yarinyar da ta wuce ɗazu ɗazun nan.
Wacce kenan?
Yarinyar da ta wuce ɗazu ɗazu.
Oho, wannan yarinyar da ta wuce mu yanzu. Tabbi, malam kenan. Ka san wannan yarinyar kuwa? Wannan yarinyar ba ta saurarar kowa. Daga 'ya'yan ministoci sai 'ya'yan gwamnoni.
To.
Ya tana nan da wani yaya kuma ɗan sanda, mu duk nan yankin tsoronsa ake ji.
To ni ina ruwana da wani yayanta ɗan sanda, ko ana tsoronsa ko ba a tsoronsa. Ni ya cewa na yi ina son ƙanwarsa.
Malam, na gaya ma wannan yarinyar fa daga 'ya'yan ministoci fa 'ya'yan gwamnoni. Ina gaya ma akwai wani abokina yana nan a nan, Malam Zelani Wanzami, Muhammadu Zelani, da shi ne ma ka samu sai ya fi baka labari. Amma ni ma na gaya ma in za ka yi haƙuri kawai ka yi haƙuri.
So da Allah, ko ka san gidansu?
To in dai wannan ne mai sauƙi ne. Dan yarinyar nan gidansu yana nan haka. Kuma in dai kana buƙatan ganinta, kullum muna nan da kai a nan za ka ga ta wuce, tana yawan wucewa kullum a wannan daidai lokacin da ka ga ta wuce yanzu nan.
To shikenan. Ina tabbatar maka da cewar kaga yarinyar nan?
Na'am.
Na yi alkawari sai na sace zuciyarta. Kuma ina jaddada ma da cewar yarinyar nan sai ta zo ba ta tunanin kowane bil'adama a gidan duniya in ba ni ba.
Malam, na ce ma fa 'ya'yan ministoci fa da gwamnoni fa.
Ina tabbatar maka da Malam Shehu.
Na'am.
Kai dai Allah ya kai mu gobe.
To shikenan, ina nan a nan, in ka zo za ka gani.
Wannan tsohon da girma Allah da Annabi, me haka?
Mai gida?
Ko ina yin waya kawai ka zo da wannan abin in da ka ji mun ce ko.
Kaga wani ɗan iskan yaro ya ci ma tsoho mutunci yake yi?
A ina yake?
Gashi nan mai gida, baka ji abin da yake gaya mishi ba?
Me kace da shi to?
Gaskiya na ce wannan ina jin mutuncin ka. Wallahi wallahi da na fufulla ma wani. Kai kai kai. Duk wannan rayuwar haka? Me haka?
Kai, waye? Kai, kana so ka san Kai, ku ne masu yawa tsofaffi rashin kunya ko idan.
Ka san me mun ka zo ka
Za ka iya ma ubanka haka?
Me ya aikata ne?
An kai da wayan nan su ne masu yi wa tsofaffi rashin kunya. Shi ya sa muka kawo shi gaban ka, kuma muna jiran izini ka ba mu akan shi.
Hey! Ka san kana gaban waye? Nazu! Kwanta! Ba kai dan iska ba? Ku za mu maganin ku. Kofur, ku tafi da shi. Ku ɗauki statement ɗin shi. Direct ku ce da shi kotu.
Okay, sir.
Tashi ka tafi.
Assalamu alaikum. Dan darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ki tsaya. Naga a matsayinki na musulma bai cancanta in tare ki akan titi ba. Ya kamata in biyo ki har gida ne a matsayinki na 'yar uwata musulma. Ke ba ki kala da kalan matan da ya kamata a tsare a titi ba. Shi yasa na ce ya kamata in biyo ki har gida domin in sanar miki abin da ke cikin zuciyata.
Eh.
San ki nake.
Ni kake so?
Sosai.
Gaskiya ka daina min hankali. Kana cikin hayyacinka kuwa?
Sosai kuwa, me kika gani?
Ka dube ni mana sama har ƙasa. Ai ni na fi ƙarfin ka, sai dai ka tafi can ka je ka nemi masu talla, su ne daidai kai ba ni ba.
Masu talla kuma?
Duba zubin ka mana.
Wallahi tallahi duk yana daga cikin rikicewa na amma karki mun haka mana. Dan Allah ki tsaya.
Eh, antiyo. Nan da zuwa.
Sannu.
A'a.
Kwana biyu. Wallahi da ƙyar suka banni na shigo.
A kuma ina ta kiran ki ai da kin daga.
Na bar waya a gida, ai kin sani.
Kenan kin ma san mene?
Kin faɗa.
Na ce zan baki labari.
To ai kai ba za ka gane ba ne. In baka manta ba, na daɗe ina baka wani shawaran cewar in dai za ka yi program ka zauna ka rubuta ka tsara shi a cikin nutsuwa. Ka san duk abin da za ka yi ka samu nutsuwa sai ka fi bayyana duk abin da kake so cikin kwanciyar hankali.
Ba komai yasa ka burge ni ba a wannan program ɗin. Labaran da ka bayar na gaya ma kai in na kwanta ma in na tuna munna nake ji ina jin daɗi, na rantse da Allah.
Dole ne.
Wallahi Allah ina gaya ma.
Na haɗu da wani garatan shekaran jiya. La ilaha illallah. Ya takura ya takura ya ce yana so na.
Ka san me faru?
Sai ka faɗa.
Jiya ina bayan layi
gidan su Taju.
Alhamdulillah. A ƙofar gidan su Taju ana mun polish. Sai ga wata yarinya ta zo wuce, in ka ganta doguwa, fara, kyakkyawa, zan kaɗa ziya zilla ziya ga kyau in ka ganta. Polish ake mun, amma ban san lokacin da na tashi. Na ɗauki takalmi na ɗaya slippers ne ma ɗaya takalmi a kafata, ina binta ina ‘'yan mata salamu alaikum ta ki juyowa, ‘'yan mata salamu alaikum ta ki juyowa. Kai ƙarshe sai da na je har ƙofar gidansu. Ta buɗe gate za ta shiga, sai da na haɗa ta da babban bango, wato manzon Allah Sai ta juyo, sai na ce ƙaunar ki nake so ki ban, ina so ki ban ruhun ki, ina so ki ban ƙaunar ki, san ki nake da aure.
sallallahu alaihi wasallam.
Kin gan shi?
Tashin hankali.
Kafansa ɗaya slippers ɗaya canvas, sai ya biyo ni.
Taɓi.
Na masa masifa, na zage shi, na masa rashin mutunci. Kin ma san menene? Kina ganin shi kin ga kankara.
Kankara dai. Ina wandan shi ba faci.
Ai gwanda a ce wandansa da faci da wannan sirrin da na rantsi da Allah. Ai tun a gurin na masa rashin mutunci.
Allah.
Ya bi ni ya bi ni, na ce ina Allah ya raba ni.
Haba, an ya ga mutum ai ya san kalan shi.
Kin gan shi?
Ya kin faɗa.
Fire. Da na kalle shi na kalle shi na ga babu, kawai na ce ina. Sai na kama.
Ke, ni kan mu je mu yi wannan shopping ɗin da ni.
Ka san me ta ce mu?
Sai ka faɗa.
Wai in dube ni, in dube ta. Ina yi kama da irin matan da ya kamata a ce ni in neme su, in je in nemi daidai da ni yan talla.
Tsaya mana, wai kana nufin ka ce min ta wulaƙanta ka? Kana da lokacin da mace yanzu za ta wulaƙanta ka? Baka gaya mata kai waye ba?
Inda ni ne nake da irin halinka da fans ɗin da suka sanni a labarai, na rantse da girman manzo Allah mace ba za ta wulaƙanta ni ba. Ina da lokacin ta.
Ai baka sani ba, su mata duk yadda suke ba a taɓa nuna musu, ka je musu ka nuna musu wai kai waye kai kai tsaye.
Ga surrounding ɗin nan.
Sanki da ƙaunarki shi ya bani dama da iko shiga cikin gidan nan.
To first of all, kana da eye problem?
Not really.
Ba ka da shi. Baka gane ni ba? Na ce baka gane ni ba ne?
Da sanin kowace ce ke shi ya bani daman shigowa farfajiyar gidanku.
Okay. Malam, yanzu dai to bari mu tafi a haka. Dan Allah, don girman Allah, don darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ka yi haƙuri. Ka rufa min asiri ka rabu da ni. Kana ji ko?
Oh God. Na rasa me damuwar mata. Kun fi so sai an zo an yi muku ƙarya tukunna kuke karɓan uzurin mutum. Ba za ku yi haƙuri ku karɓi soyayyar mutum ba. Yayin da lokacin da zai kasance ku fahimci waye mutum, ku gane waye shi, ku gane waye matsayinsa. Amma ku ba ku haka. Kun fi so sai an zo an muku ƙarya. Amma ki sani idan akan san ki ne, wallahi yanzu na fara. Ke in fact akan ki zan iya mutuwa.
Na gaya maka ka tafi can ka nemi masu talla, su ne daidai kai. Amma tunda yanzu ka nace na baka haƙuri kaki, to zan taimaka maka. Akwai wata ummi mai awara da gyaɗa tana talla. Idan ta zo zan kira ta, zan mata magana, zan haɗa ku. Saboda wannan nacin da kake min ba zan iya ba. Kaga idan na haɗa ku kuma shikenan can ku je ku karata. Ko me ka gani?
To shikenan, tunda haka kika ce, ki rubuta ki ajiye. Na san za ki kewana.
Gaskiya ni ma na gaji. Ga lokacin ga rana.
Sadiya, ya aka yi? Sannunku. Na yi sa'a ashe da na zo na same ku a nan. Dama gidanku zani.
To,
Na kawo miki abin da kika fi so ne.
abin da na fi so. Me kenan?
Gyaɗa mana na kawo miki.
Kai, amma kina da abin dariya. Ni da ce ki kawo min gazar, za ki je ki kawo min gyaɗa?
Don Allah ki siya ko guda biyar.
He? Guda biyar.
Haba ƙawata. Ki siyo mana.
Me?
Ko ƙwaya ɗaya ne dan Allah. Baki ganta kalan ƙanƙara ba ne?
Ki haƙuri, Allah ya baki kasuwa, amma tsakanin da Allah ni ba zan iya kayan pimples ba. Me ya haɗa ni da gyaɗa?
Wallahi tallahi tausayi take ban, ki yi haƙuri ki saya mana.
Ki je, Allah ya baki kasuwa. In muka haɗu zan baki kuɗin, amma baran ci ba.
Ba damuwa, sai kun dawo.
Huta.
Eh, ƙawa na fitina. Gyaɗan ma sai an yi mita a kanta.
Kin san mene? Ita nake so na haɗa wannan abu.
Haba.
Ko me kika gani?
Wallahi ta yi.
Yawa, kai zo da Allah. Yawwa. Ya gajiya. Da Allah ka shiga gidan nan ba? Ka ce Sadiya ta zo.
Yawwa, yi sauri.
To bari in duba in buga ko zan samu ₦5 ko 10 in baka ka sai biskit ko?
Yawwa.
Eh.
Ashe kina tafi. Amma kin san na daɗe ina jiran ki anan ko?
Sadiya, ni barin tafi talla.
A'a, ya haƙuri mana, ki tsaya. Kamar yadda na maka alƙawari na ce zan haɗa ka da ƙawata mai talla. To ita ce wannan, ke kuma ga wanda na ce miki zan haɗa ku. Ga shi, ya ma sunanka?
Ahmad.
Sunansa Ahmad. Ga Ummi kuma mai talla.
Sadiya, ya za ki zo ki haɗa da wannan mai kuɗin, ni ina ƴar talaka? Gaskiya ni ba zan iya ba, ni tallata zan.
Allah ta shi.
Kin ga dakata dakata.
A'a, ai wannan ba mai kuɗi bane dan kin gan shi haka. Ai ba daga nan take ba.
‘Yan mata, kina so na? To shikenan, ba matsala. Tunda kina so na, an wuce wajen. Ke yanzu tunda kin gabatar min da ita, ke zaki iya
A'a, ai daman abin duk ɗaya ne, ai ba problem. Ku ke da shi all the same, no problem. Kun yi daidai. Ai kankara ne ai.
Amma kar ki manta na gaya miki cewa zaki kewa na.
Na gode.
A ‘yan mata. ‘Yan mata, a ina kike da zama ne?
Zuwan wannan yaro gidan nan, zuwan Ahmad gidan nan alkhairi ne a gare mu. Tun da ya zo gidan nan ba irin maganin da bamu nema ba, sai zuwan shi dubi irin magungunan da ya kawo. Gashi Allah ya nufi mai gida yau da magana. Allah ya mishi albarka, Allah ya mishi sakayya, Allah ya mishi albarka, Allah ya baka lafiya. Alhamdulillah.
Na ji daɗi da Abba ya fara magana. Ina wuni?
Na gajiya.
Ba gajiya, ya gida?
Lafiya lau, ya Abba da jiki?
Wallahi Abba ya ji sauƙi sosai. Gaba ɗaya da ka shigo min rayuwa ta ka canza min komai, kai baka ga yadda na canza ba ne?
Allah sarki. To ke banda abinki, ai yi wa kai ne.
Inna ta ce na yi maka godiya sosai sosai, tana ta sa maka albarka, baka gani ba.
Allah sarki. Yanzu idan na kyautata ma iyayenki, tamkar na kyautata wa iyayen da suka tsuguna suka haife ni.
Ba kowa ne ya san hakan ba. Kai dai kawai Allah ya baka zuciya mai kyau.
Kin san wani abu? Lokaci guda kika shiga cikin rayuwata, kika yi kane kane, kika hana duk wani abu da zai samu matsuguni wajen zama a zuciyata.
Amma me yasa kake gaya min haka? Ai ni ya kamata na faɗa maka irin wannan magana. Saboda ka buga wani babban matsayi a cikin rayuwata wanda har na koma ga Ubangiji na ba zan taɓa mantawa da kai ba.
Ko?
Ni ma kuma Allah Ubangiji ya nuna min ranan da zan yi maka wani abu da zaka ji daɗi a rayuwarka.
Kin san me? Wallahi tallahi ba Ummi muka gani ba.
Wallahi kina man musu ne, Ummi na gani fa.
Wallahi ba Ummi bace a cikin motar nan.
Amma wallahi baki ganta sosai bane in gaya miki. Amma Ummi ne na gani ana buɗe mata mota fa.
Ki daina rantse min kina wallahi tallahi ita ce. Ya za ki ce min Ummi muka gani ana buɗe mata mota za ta shiga? Wace ce Ummi? Wani gida ta fito, waye ubanta? Da za ki ce ana buɗe mata mota, ba Ummi bace ba.
Wallahi dan kin kin, amma ni dai na ga kamar Ummi ita aka buɗe wa mota.
Kina da problem, ke ba za ki taɓa yarda da gaskiya ba. Ya za ki ce min Ummi? Ummi fa wace ce Ummi? Ummi fa talla take yi. Gyaɗa take saidawa da wara. A ce Ummi ita ake buɗe mota, ina waran, ina gyaɗan?
Kenan. Kuma ba ita bane, ai wata ran da a sake haɗuwa.
Wata ran ma bara mu ganta ba, wata za a gani, ba dai Ummin ba.
To shikenan dai. Kamar ranki ya ɓaci.
To ni sa'anta ne da zaki ce ita ta ana buɗe, ni ana buɗe mun mota ne?
Ba buɗe miki.
To ta yaya za ita a buɗe mata mota, ni ba a buɗe mun ba?
To dai ki haƙuri, amma ni dai kamar Ummi na gani.
To ba ita bace.
Na faɗa.
Ba ita bace, in kuma ba za ki iya ba ki koma gida.
Ya Aliyu. Sannu zuwa. Na wuni ya Aliyu.
Ya gida?
Lafiya ƙalau.
Na san zaki mamakin aikawa da ne ki fito ko? Kin san kana naka Allah na nashi. A bisa yanayin tsari da kuma siffa da suran da Allah ya miki, Da kuma irin shiga da kike na kamala. Hakan ne ya jawo hankalina na ji ina da muradin ki kasance abokiyar soyayya na. Amma ya kika gani?
Na san baka gane ni ba saboda gaba ɗaya rayuwata ta canza yanzu. Kuma da kake magana soyayya, ni gaskiya ba zan iya soyayya da kai ba. Saboda akwai wanda ya shigo cikin rayuwata yana bala'in sona, ni ma ina son shi. Ka zo nan gurin baka gane ni ba sanadiyarsa ne. Gaba ɗaya ya canza min komai, wasu abubuwa ma bakina ba za su iya faɗa maka ba. Ina son shi, yana sona. Kuma yanzu haka maganar nan da muke yi, sadakin shi ya daɗe a cikin gidanmu.
Ni mene?
Ni gaskiya ina son shi ma kuma yana bala'in sona.
Yana son ki, ina son ki. Sadaki aure ne?
Ka gani ma gashi nan ya zo. Ya Aliyu, ni kan zan je in same shi sai an jima.
Yawa sannu. Waye wancan?
Ya ƙawata ce fa.
To kuma me ya zo yi wajen ki?
In ga maka cewa fa wai yana so na.
Ke kuma me kika ce masa?
Me kake tunanin zan faɗa mishi? Kawai gaskiya na faɗa masa.
Ana san baki taɓa min ƙarya ba kuma ba za ki min ƙarya ba. Yanzu shikenan, mu je mu zauna, akwai magana da ta kawo ni.
Sweetheart.
Na'am.
Ya kamata mu je mu ɗan ƙarasa saye-sayen da za mu yi na auren mu ko?
Kai dai baka gajiya wallahi da siyasi. Ni fa na ga kaman abin sa haka kar kayan nan fa su yi yawa.
To ai banda ke sweetheart, ai kaya baya ba sa yawa ai ko?
Wallahi tun da kake kai ni guraren cin abinci ban taɓa jin daɗin abinci irin na yau ba. Sun iya yin abinci sosai.
To ai baki sani ba sai ma mun yi aure idan muka je honeymoon.
A'a. Wa'annan ba ƙawaye na ba ne? Wallahi wa jiran mota. To ku shiga mu tafi. Ko su ba.
Wannan kuma wace ce ta rufe fuska kamar ninja, sweetheart?
Wallahi in ga maka wata ƙawar mu ce haka take, idan za ta fi sai ta yi ta rarrafa fuska. Ni ban san me ya same ta ba.
Sai ka ce mara gaskiya. To su shigo mu tafi.
Wallahi da gaskiyarta. Ku shigo mu tafi.
Hello? Na Ahmad, na gaji. Sadiya ce take magana. Ta Sadiya? Sadiya mana wannan ɗin dai da kake ta bi har ka zo gidanmu? Eh, wallahi Ahmad daman so nike na baka haƙuri. Don Allah don Annabi ka yi haƙuri. Wallahi duk abubuwan nan da nike maka wasa nike maka, so nike na gwada na gani. Inda gaske kana so na. A'a wallahi ba wulaƙanci na maka ba. Ni dama haka nike gwadawa nike na gani ko kana so na ko ba ka so na, shi yasa nake. Subaya.
Assalamu alaikum. Yaya?
Ba komai.
Na ji kamar sautin kuka.
Mafarki ne.
Mafarki? Ki dinga yin addu'a kafin ki kwanta. Kin ji ko? Tsare.
Wa alaikum salam.
Sanda zuwa.
Ya gida?
Lafiya ƙalau.
Ya jikin Abba?
Abba fa ya ji sauƙi sosai.
To alhamdulillah, haka ake so. Kin san dalilin da yasa na zo a daidai wannan lokacin?
A'a.
Ina kawarki Sadiya?
Eh.
Wacce muka rage mata hanya ranar ta fito shopping. Ta kira ni jiya da daddare. Misalin ƙarfe 12. Sil ta kira ni ƙarfe 4 na asuba. Ina dawowa daga sallah ta sa kira na. Ke yanzu haka bari na office, wayanta shine last kiran da yake wayana yanzu haka, inda zan nuna miki. Wayanta shine na last kiran da aka yi min.
A'a, kira ne dai kawai na gaisuwa, amma me yasa za ta kira ka haka?
To a taƙaice dai cewa ta yi tana so na kuwa.
Wani irin son ka wasa dai? Sadiyan da ita ta matsa min akan cewa sai na so ka dole na. Kuma yanzu a ce ta dawo ta ce tana son ka, baka dai ji da kyau ba dai ka.
In baki manta ba, ita na fara gani na ce ina so. Ta nuna ba haka ba, sai da ta ga cewar yanzu na baki soyayya ta. Tukuna take ƙoƙarin cuso min kai. To ina zan sa ta? Ai ba ta da mazauni.
To ni ma abin da ya ban mamaki kenan, da ita ka je ka ce kana so, yanzu kuma san da ta ƙi ta kuma matsa min sai na so ka, kuma yanzu ta dawo ta ce kai take so?
To kin san me nake so da ke? Mu manta da wancan zancen. Yanzu me da me ya rage a batun maganan kayan auren mu?
Ai abubuwan da ya rage suna da yawa. Kaga akwai gyalulluka da baka gama siya ba da kuma takalma.
Mu wuce kwari yanzu sai mu je mu ƙara sayayya ko?
Mai gyaɗa, tsaya. Me tsakaninki da wannan yaron?
Yaro. Waye kuma wani wannan yaron?
Ahmad.
Ahmad ɗin ne yaro? Ni har na ji farin ciki wallahi da kika kira min sunan shi. Ki ce min rabin raina. To Ahmad shine mijin da zan aura.
Ahmad ɗin.
Of course.
Amma gaskiya baki da kirki. Abin da zaki min kenan? Daga na ce ku je ku gana da ke da shi, shikenan sai ki ce shi zaki aura?
Mu je mu gana? Wani irin mu je mu gana? Ki kira ni, ki kira shi, ki haɗa mu, ki ce shi ne daidai da ni. Ma'ana ƙanƙara. Ko kin manta?
Ni na ce ku je ku yi soyayya? Cewa ne ku je ku gana, ban ce ku je ku yi soyayya ba.
Gaisawa, soyayya, whatever. Ke kika sani. Ni dai yanzu dai magana da nake gaya miki, mijina ne kuma ba abin da zai raba ni da shi.
Naki wasa ne, ai daman duniya kenan. Tsiyanka da kai taimako ke dama an ce idan ka ga mutum a rana ka ture shi, ka tura shi a tsakiyar rana ɗin da dama ma.
Ni baki kai ni inuwa ba. Ƙarya kike yi. Saboda gyaɗan da nake kawo miki ki siya, kin taɓa siya? Kin taɓa taimaka min da ₦10? Sai ki faɗa min idan kin taɓa.
To mark my words, ba za a yi auren ba. In dai ina duniyan nan ba za a yi auren ba.
Dear me.
Sai dai ki tafi can ki je ki ci gaba da talla. Dama 'ya'yan matsiyata haka suke, ba a taɓa taimaka musu.
Kin fara zarewa, I don't even have your time.
Hele. Kai. Ta sami yarinyar da za ta cuce ni. Mun shiga uku. Baki isa ba wallahi. Ahmad. Da bakin ka kake faɗin ba ka so na? Aure. Sadiya, Sadiya, Sadiya.
Hello, ya Aliyu. Allah ka zo gida, gida ba lafiya, Sadiya ta faɗi. Na Allah ka yi sauri. Sadiya. Sadiya. A'a yaya. Dokta ya ce kar a shiga.